وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. Assalamu alaikum ya uwa musulmi. Kamar yadda kuka sani, satin da ya gabata hudubar mu ko bayani akan hudubar mu ya kasance ne akan ƙasar Afghanistan. Kuma kamar yadda na faɗa wancan satin cewa ba zai yiwu a waccar hudubar da aka yi ta gamsar ko a kammala ta ba, saboda yawan ahadas da waƙa'e da suka auku Afghanistan. Ta yau hudubar na kasa ta kashi biyu ne. Ɗaya ɗin Afghanistan saboda canjin gwamnati da aka samu, ɗayan kuma a nan Bauchi saboda canji na kwamishinoni da aka samu. An gane? Wato canje-canje guda biyu. Can Afghanistan canji ne na gwamnati gabaki ɗaya, nan kuma canji ne na cabinet kwamishinoni. Amma kamar yadda su suke faɗa cewa an yi canji, to za mu ga shin an yi canjin ko ba yi ba. An gane? Saboda kun san dokan ƙasar nan ta ba da izini ma kowane ɗan ƙasa ya faɗi albarkacin bakinsa. To yau za mu faɗi albarkacin bakinmu akan canjin da aka ce an yi na kwamishinoni a jihar Bauchi. Wato freedom of expression. An baka dama, dokan ƙasa ta baka dama ka faɗi, ka yi bayani ra'ayinka akan yadda ake mulkanka. An gane wannan? To amma kafin nan, kal'ada, za mu fara ne da Afghanistan ɗin. Idan ba ku manta ba, satin da ya wuce na ɗauki ɗan takaitaccen tarihin abin da ya faru a Afghanistan daga 1979, lokacin da Soviet Union, mu ce Rasha, ta mamaye Afghanistan. Amma ba mu faɗi dalilin da ya sa ta mamayen ba. To faɗan wannan dalilin da ya sa ta mamaye zai sa sai mun koma baya kuma da tarihi ɗin. An gane wannan? Za ka sai ku yaƙuri, dole sai mun koma baya. Kamar da kuka sani, ƙasar Afghanistan an jarrabe ta da yaƙe-yaƙe, shekara wajen 55 a cikin yaƙi take. Dalilin da kuma yasa ta samu wannan jarrabawa bayan ƙaddarawa ta Allah, akwai reason na geographical, me da mu ce, area location, geographical location da take da shi. Kamar yadda kuka sani, Afghanistan ƙasa ce fakiriya, amma tana kewaye da manyan ƙasashe. Pakistan suna makwabciya da ita, China daula ce mai ƙarfi, suna makwabciya da ita, Iran ƙasa ce mai ƙarfi, suna iyaka da ita, Rasha ƙasa ce mai ƙarfi, suna iyaka da ita. Amma kafin waɗannan ƙasashe irin su Uzbekistan, Turkmenistan da kuma su menene, Azerbaijan, kafin su samu 'yancinsu. To ga India kuma can kusa da Pakistan. To kun ga tun da tana tsakanin waɗannan manyan ƙasashe, to kowace ƙasa kuma za ta so cewa wadda ke mulki a Afghanistan yana bin ra'ayinta ne. Ko gane ba ne? Kowace ƙasa za ta so cewa waɗanda suke mulki a Afghanistan suna bin wa ra'ayinta ne, tsarinta na siyasa. Wato bi ma'ana ta riƙa juya ƙasar a ƙarƙashinta. Wato ta zama wajen gasa ne. China tana son ta juya Afghanistan, Rasha tana son ta juya Afghanistan, Pakistan tana son ta juya Afghanistan, Iran tana son ta juya Afghanistan, India ma haka. Wannan shi kawo ta shiga wannan irin jarrabawa. Sai sa idan wancan ta goyi bayan ta can bana bari, sai wancan ta goyi bayan ta. Idan bari wancan ta goyi bayan ta, sai wancan kuma ta janye da goyon bayan ta, saboda wannan dalilai din, dalili na siyasa. Yanzu kamar mu ɗauki Iran. Iran ba za ta so a ce an kafa wata gwamnati ba a Afghanistan Tana kuma makwabciyanta idan gwamnatin ba 'yan Shi'a ne suke shugabancinta ba. Ko ku gane ba ne? Don aƙida ta Shi'a, duk wanda yake mulki a duniyan nan, in dai ba na Shi'a ba ne, ba za su goyi bayan sa ba. In kaga dan Shi'a ce goyi bayan wani gwamnati ba na Shi'a ba, ta kiya yake, ƙarya yake, a zuciyarsa bai yarda da ita ba. To kun ga ba yadda za a yi Iran a ce Ahli Sunna ne suke jagorancin Afghanistan, ita kuma ta goyi bayan su. Kun gane wannan dalili? To ita ma Rasha haka take, wanda yake gurguzu shine nata. China su ma haka suke, haka dai. Da haka wannan yasa Afghanistan ta fada cikin jarrabawa. In wannan ya goyi bayanta, wannan sai ya yaƙe ta, in wannan ya abin haka ta dinga yi. To tarihin ta na ba da za mu koma shine mulkin mallaka. Tun daga mulkin mallaka, Ingila ita ta yi mulkin mallaka ma Afghanistan, ita ta yi wa Pakistan, ita ta yi wa India. Da duk waɗannan wuraren Ingila ta musu mulkin mallaka. To lokacin da Ingila ta gama mulkin mallakanta ta zo tafiya, bayan yaƙe-yaƙe da ita mutanen Indiya suka yi da ita Ingila, nan da ƙarfi ta tabar gurin, ba da ruwan sanyi ta bari ba, yaƙanta suka yi, ta ga dole kawai ta tattara ta bari. To lokacin da ta zo tafiya wajen zana boundary, iyakan ƙasa, shikenan sai ta raba Afghanistan daban, sai aka haɗa da India da Pakistan a matsayin ƙasa ɗaya, aka yi boundary tsakaninsu. Kamar da ya yi muna haɗe da Nijar ne, sai aka zo aka raba. To da Ingila tana mulkin Afghanistan, tana mulkin India, tana mulkin Pakistan. To yanzu ta zo za ta tafi, sai aka raba Afghanistan da ina? Da India. Sai India ta zama suke mai suna kasa da tsaye da kenan da Pakistan. Su ma kamun zo su yi yaƙi a tsakaninsu su rabu, India ta ci gashin kanta, Pakistan ta ci gashin kanta, wanda shine har zuwa yau. An gane wannan? To matsalar da ta faru lokacin da Ingila ta zo raba kasan Pakistan da India, lokacin suna haɗe kenan da Pakistan. To akwai wata kabila da ke ce mata Boston, wanda na yi magana ta a wancan sati cewa ita ce kabila mafi girma a Afghanistan, don kusan 50 zuwa 60% na kabila ɗin kabilun da suke Afghanistan, Boston su ne suke da yawa, kamar muna ce Hausa. Amma akwai kabila irin su Azara, irin su Tajik, duk ga kabilu ne da yawa wajen 15, amma kabilar da ta fi yawan mutane su ne su wane ne? Boston, wanda kuma duk yawanci 'yan Taliban daga nan suka fito. An gane yadda abin yake? To lokacin da Ingila take mulkin mallaka, a da ta zo raba iyaka, sai ta shiga cikin Afghanistan, ta ɗebi wani ɓangare. Ɓangaren nan kuma da ta ɗiba, 'yan kabila na menene? Na Boston ne, wanda su kuma asalinsu Afghanistan ne. Ko mu gane ba ne? Kamar yanzu Hausawan Nijar, in ka jawo sansa kusan ɗaya ke da Sokoto ne, kaga ya nuna ɗaya suke da. To a cikin lokacin da Ingila ta zo za ta ba mu mulki, sai shiga Nijar kaɗan, saboda alaƙar da yake tsakanin shiga ƙasar Nijar. To abin da Ingila ta yi kenan, sai ta shiga cikin ƙasar Afghanistan, ta ɗan ɗebi wani yanki, ta sa iyaka. Kuma kabilun da aka ɗebe su aka mai da su cikin Pakistan 'yan Boston ne kenan. Kaga akwai yanzu kabilan Boston tana da mutane a Afghanistan, tana da shi a ina kenan? A wani ɓangare na Pakistan. Amma sun fi yawa a ina? Afghanistan, tunda nan ne makar ɗin su ne, nan ne wurin zaman su. Kun gane da matsalar da take? To shikenan, bayan Pakistan ya Afghanistan ita ma ta samu 'yancinta a wajen Ingila, an yi kare jini biri jini. To sarkin da yake mulki a lokacin yake mulkin Afghanistan shine wanda ake ce masa Amanullah Khan. Sarki ne kamar da kusan duk ƙasashen duniya wancan aka samu ai da sarakuna ne. Libya da ai sarki ne, Masar ma sarki ne, ko ba daga ba ne sojoji suka zo karɓa, ko gane ba ne? Irin su Sudan da duk sarakuna ne ai. To ita ma Afghanistan sarki ne da yake mulkinta mai suna Amanullah Khan. To lokacin da yake mulki an samu matsala na tattalin arziki a Afghanistan, saboda an yi wani babban fari, ya zanto ba samu suka yi noma ba, ba abinci. To sai 'yan ƙasa suka ƙoƙarin masa bore. To ƙoƙarin masa boren da suka yi, akwai wani abokinsa kuma ɗan uwansa ne da ake ce masa Muhammad Daud, General Muhammad Daud Khan, soja ne. Sai amfani da wannan dama sai masa juyin mulki. Lokacin ma tafi Italiya Jinyan rashin lafiya. Shi wa kenan? Amanullah Khan. Ya tafi, sai dan uwansa, wane ne abokinsa? Muhammad Daud, Janar Muhammad Daud Khan, sai masa juyin mulki. To bayan ya masa juyin mulki, sai zo da canje-canje shi Janar Khan. To dai zo da waɗannan canje-canje, shi kuma ya fito da kabila ne ta ina? Boston. Ku gane da abin yake ba, dan ba ka gane ba ka gane daga bai. Shi dan kabila na ina? Na Boston. Shi wannan Janar Khan ɗin, a Janar Muhammad Dawud Khan, dan kabila ne wanne? Na wannan Boston. Shi ma wancan sarkin haka yake, dan wancan kabila ce, tunda dama kusan majority suke mulki ai. To shikenan, wancan guri da aka raba, aka je aka ɗiba na wannan kabila ta Boston, yana cikin Pakistan, an rage musu ƙasa kenan. To shi wannan sarki Amanullah Khan bai tada matsalar ba, sai ya batta, saboda jin tsoron abin da zai biyo ba tsakaninsa da Pakistan, sai bar wannan wutan bai tada ita ba. Kai kuma Janar Khan da ka zo, sai ka tada ita, sai ka ce dole Pakistan ta dawo muku da wannan ƙasa naku, a sake zana boundary border. To ita kuma Pakistan ƙasa ce ta musulmi, musulmi kuma na sunna. Yan Boston ɗin nan musulmi ne kuma su ma na sunna. Pakistan ba ta son a shiga ƙasar da an riga mulkin mallaka Ingila ta mallaka mata, a ɗebe ƙasan, a ɗebe wani abu na ƙasan, kuma 'yan kabila ɗin a mai da su can, a mai da su ne kenan Pakistan. In an mai da su can ma za su yi mata da matsala. A sakamakon haka ita Pakistan bata goyi bayan wannan soja ba, Janar Khan, sai zanto akwai gaba tsakaninsu. Ku gane da abin yake. To yana cin gudanar da mulkinsa. To shi kuma ra'ayinsa na Rasha ne, dan gurguzu ne shi Janar Khan. Kun gane da abin yake? Dan gurguzu ne, yana da ra'ayi na Rasha. Rasha tana ba shi taimakon kuɗi, tana ba shi taimakon komai tattalin arziki. Shikenan sai mutanen Afghanistan, sauran ƙabilu waɗanda ba Boston ba, su kuma sun sai amfani da wani suka tada rikici, suka ce ai dama ya tada wancan rikici na Pakistan ne don ƙabilarsa, ba don ƙasa ba ne, don ƙabilarsa ta menene? Ta Boston da suka rage saura a cikin Pakistan, sun suka tayar masa da bore. Wanda suka tayar masa da bore kuma dama suna jin haushin cewa ya taho da waɗansu abubuwa da ya saba ma shari'a musulunci, tun da Rashi ƙasa ce ta kafira, kafirar ƙasa ce, yan gurguzu ne, kuma siyasa su yake bi, tsaro su yake bi. Sai zo da wasu abubuwa suka takura wa mata da sauran al'umma Afghanistan waɗanda suke so a yi shari'ar musulunci musulmi. Kun gane da mu yake? To da suka tada wannan bore, sai nemi ne taimakon Rasha, cewa ba gashi ana ƙoƙarin a ture shi, aka ture shi ba masu kishin musulunci ne za su zo, wanda za su a yi shari'ar musulunci. Kun gane da abin yake? Yace in farashin ta bari suka ture shi, to ga waɗanda su biyo baya masu kishin musulunci ne. Shikenan Rasha sai ta ɗauko makamanta da komai, sai ta dira Afghanistan. Wannan a 1979. Wannan shine dalilin da ya sa Rasha ta mamaye Afghanistan. Kafin ta zo kuma 'yan ƙasa sun masa bore, sojoji sun shiga, sun kasu kashi biyu. Sojojin da ba su a cikin kabila na Boston suka koma gefe, sojojin suke Boston suka koma gefe. Ƙarshe dai aka kashe shi. Bayan kashe shi, to Rasha tana jin tsoron kada masu kishin musulunci su ɗauki mulkin Afghanistan, sai ta zama a matsayin mamaya, ta fita. Wannan dalili ne da yasa ya kawo yaƙin Rasha da Afghanistan. Sai kuma Amerika dama tunda kuna faɗa da Rasha, sai ke so ki goyi bayan waɗannan masu kishin musulunci, amma ba da kina son su don ki yaƙi Rasha. Kun gane da abin yake? Awa, kun san yanzu ma a yanzu Amerika regulating da take yi cewa ta yi wauta. Me wautan da ta yi? Da ta je da sojojinta da kayan faɗanta ta sauka Afghanistan don ta yaƙi Taliban. Da ya kamata ne ta yi wannan yaƙi ɗin bil wikala bin niyaba, ko gane ba ne? A yanzu kusan yaƙin da ake a duniya haka ne, sai ka sa wani ya yi yaƙi a madadinka, kana ba shi kuɗi, kar ka zo kai tsaye. To Amurka ta yi wannan wauta, maimakon ita ma ta nemi wata ƙasa ta yaƙi Afghanistan, sai ta shigo da kanta, kuma ta zo ta ji kunya. Ai kun sani a ka'ida, idan mutum yana son ya yaƙe ka, yakan yaƙe ka da na jikinka ko na makwabcinka. Me yasa waɗannan ƙasashen ba sa son wani ya maki Afghanistan wadda ba mai bin ra'ayinsu ba? Saboda kada yi amfani da wannan a zo a menene, a yaƙe su. Kun gane wannan?
To Amerika ita yi kuskure ta zo da kanta, to amma ta canja filan. Kun san wancan sati ai na gaya muku nace daga cikin abin da muke jin tsoro a Afghanistan, gwamnatin Taliban, yaƙin basasa. To yanzu yaƙin basasan ya barke, ya riga ya barke. Amma kusan su suke bayan wannan yaki din da ya barke? Su suke ba wannan ainihin Ahmad Mas'ud Shah ayi Asagir din, wato Junior, wa yake bashi makami da komai? Akwai Faransa, akwai Amerika, akwai kuma Saudiya da ita kuma kuɗi take ba da Imaratul Arabiya don su yaƙi gwamnatin Islama ta yanzu ta ina Taliban. To abun mamaki ne shigo da Saudiya. Kun ya kamata tambaye ku me shigo da Saudiya? Idan Amerika ta shigo mun san dalili. Ta san da ta yi kuskure ta zo da kanta, ta samu ɗan gida ɗan ƙasa wanda ya tawaye ya ware jiha sai ce ita ba za ta goyi bayan gwamnatin Taliban ba, har ya ɗauki makami. Idan Amerika ta goyi bayan sa ai an sani ba matsala, ko gane ba ne? In Rasha ma ta goyi bayan sa an san duk wannan dalili. Idan Faransa ma ta goyi bayan sa an san wannan ne. Amma Saudiya kuma fa me yasa har ta kira wakilin Ahmad Shah sun yi zama da shi? Ta yi zama ma da ƙasar da ita ce ake shigo da makami ta wani, aka ma shigo da makami ta gurin don a yaƙi Afghanistan, ita ce Tajikistan. Tajikistan yanzu ta ɗauki ɗamarar duk wani jirgi da zai taso, tun da wurin abin wuri ne dutse, duk dutse yake kewaye da ita. Yanzu ba ta kuma Taliban sun kewaye, in ba ta jirgin sama ta helicopter ba da shiga da wurin kaya wurin. To yanzu helicopter da yake tasowa da makami ya sauka a Benshir inda wani shi Ahmad Shah din yake, daga Tajikistan yake tasowa. To Tajikistan waɗanda ita ma suke taimaka mata, ita ma ka san taimake ne taimake ka ne, ita ma yanzu hanyar samun kuɗin ta ya taso, ta da ɗauki wannan hatsarin. Rasha za ta bata kuɗi, Amerika za ta bata kuɗi, Faransa za ta bata kuɗi, Saudiya ma ta bata kuɗi don ta bada dama ta goyi bayan wannan ɗan tawaye ɗin a yaƙi gwamnatin Taliban. To amma abin tambaya nan, me yasa Saudiya ta shigo ita kuma? Wanda da can lokacin da aka kafa wancan gwamnati, a gwamnatin da suka yi daidaita a duniya uku ne, akwai a Saudiya a ciki, akwai Imarat a ciki, akwai Pakistan a ciki. Kuma Pakistan ta goyi bayan wancan, ai kun sani da sa ta goyi bayan Afghanistan. Me yasa ta goyi baya? Wanda suka taso masu kishin musulunci ne, kuma suna yaƙan wadda su suka kauda ma wadda ya tayar mata da fitina, shine wane ne? Janar Khan. Ai komai yana da dalili. A me yasa Usama ma da ya nemi mafaka, tunda Taliban ne suka bashi mafaka, ina je ɓuya? A Pakistan, saboda wancan dalilin. Kun gane dalilin ko ku gane ba ne? Tunda wanda ya tare wannan, wanda ya ƙoƙarin cin a dawo da Boston a kuma sake raba boda din, dan kabilan da dan da mene, dan Afghanistan ne mai goyon wanda Rasha take goyon bayansa. To waɗanda masu kishin musulunci suka kau da shi. To kenan suka kau da shi, kaga kenan su ita, kaga kenan wanda suke kai yan goyon bayan wa kenan, yaran gidan wa kenan? Pakistan. Tunda sun kawar mata da abokin wane ne, abokin gabanta. Dalilin da yasa kenan ai tunda Taliban su ne daga baya suka kafa gwamnati, kuma burbudin waɗancan ne suka tada wannan bore din, wannan soja din. To kaga kenan Usama abokin Pakistan ne. Kun gane komai ya sani yake inda kuma da ka gane labarin ai da ka gane da asalin abin yake, ko gane ba ne? An gane asalin da abin yake. To yanzu magana da muke ita, Saudiya ne shigo da ita har take ba da kuɗi wa gwamnatin Tajikistan don ta goyi bayan wannan ɗan tawaye Ahmad Mas'ud Shah Junior. Kun san sunansa ɗaya da babansa, kamar yadda Bush akwai Bush, akwai Junior, akwai Senior ko? To shi ma haka yake. Ya kai Saudiya ta shigo ba, me ne ra'ayinku? Ya kai Saudiya ta shigo? Amsan fa ɗaya ce, amsan ɗaya ce. Menene kawai? Amerika kawai shi ke, ba wani amsa ba wani. Amerika ce, Amerika ce. Ina gaskiyar magana, Amerika ce, Amerika ne. Yawwa. Amerika tana son wanda su wakilce ta wajen yaƙin gwamnatin Pakistan a Afghanistan. To da wanda aka fara izawa Saudiya da Imarat, sai kuma wancan gwamnatin ina kenan? Tajikistan. Dama wannan zindiki ne. Hawa, kun gane da matsalar yadda take? Yawwa. To yanzu yaƙin basasa tun ma kafa gwamnati din ya barke Afghanistan. An ba shi 24 hours ya yi saranda, yaƙi. Suka zo suka wuce, aka ƙara masa yaƙi. A taƙaice da yanzu ana ta kashe kashe. Yawwa. Ai ba yadda za a yi a ce ga wata ƙasa yau a duniya ta ambaci maganar shari'a a bata ta zauna lafiya. Mu mun ya kamar yau da kanmu ne. Amerika ta zama ta zauna lafiya, ƙasashen Europe su bata ta zauna lafiya, Ku kana ga hankali zai kama wannan? To wannan shine matsala din. Wannan shine halin da ake ciki kenan a yanzu. Yawa. Kuma wannan yaƙi da ya barke, Allah kaɗai ya san lokacin da zai mutu. Amma da taimakon Allah ta yiwu a karya shi, a karya iyayen gidansa. Kun san shi ɗan adam baya koyan darasi. Da ɗan adam yana koyan darasi, da Tajikistan bata bar wani ɗan tawaye ya samu taimako daga gare ta ba, da bata bari an yi amfani da ita ba. Da ya kamata ta koyi darasi ga Rasha, ta koyi darasi ga ina? Ga Amerika. Ba ma Amerika kaɗai ba, Ingila, NATO kawai, Germany, Italiya, duk ƙasashen Turawa da suka taru a Afghanistan yau duk suka watse. Allah ya karya, suka watse, suka tafi burin ba kunya. Da ya kamata Tajikistan ta koyi darasi, ko ba ka ba ne? Ga darussa guda biyu a wurinta. Kai, tun daga ma Ingila, ga Ingila ta gani, ga Rasha ta gani, ga Amerika da yan kanzaginta ta gani. To amma ka san da ɗan adam yake, mutum ne zai yi sata yanzu, a yi masa dukan tsiya, mutum yana kallo fa an daka yi saboda sata, sai shi ma ya zo yi. Mutum ne zai kashe wani, a zarmatar masa da hukuncin kisa, shi ma ya zo ya kisa. Ko gane ba ne? Mutum ne zai yi laifi babba, a masa hukunci, amma an jima sai wannan yana kallo aka yi masa hukunci, shi ma zai zo yi, saboda ɗan adam baya koyon darasi. Inda ɗan adam yana koyon darasi, da duniya ta zauna lafiya. To amma ɗan adam baya koyon darasi. Mutum zai yi laifi, a masa hukunci, wani yana kallo zai sake wannan the same wannan laifi ɗin. To abin da ya faru kenan. Sai aka bara su ce a'a, tunda Rasha bata ji daɗi ba, Amerika ita ma bata ji daɗi ba, Ingila ita ma bata ji daɗi ba, mu yanzu ba za mu yi ba, ba za mu sake shiga wannan yaƙin ba. Ina, dan adam baya haka. Za su ce su ma za su jarraba ko su ci nasara. To yanzu abin da Tajikistan kenan take da sauran magoya bayanta, kuma Allah kaɗai ya san wanda su shigo wannan yaƙi din, saboda ba sa son su ji kalmar shari'a. To mu nan addu'an da muke ma waɗannan 'yan Taliban da farko shine Allah ya daidaita su, kada su yi kurakuran da Allah zai fushi da su, ko wajen cin mutuncin ɗan adam, ko kai hari ma wani wanda bai ci mai sha ba. Ko da kida sun yi alkawari, suka ce ba za su bari a yi amfani da su ba, ko da ƙasarsu a kai wa makwabtansu hari, ko a kai ma wata ƙasa hari da sunan ta'addanci. Sun yi wani alkawari. To Allah ya sa su cika wani alkawari ɗin. Allah ya sa su cika. Allah ya saddada su, ya sa su a hanya madaidaiciya. Kada su yi kuskuren da zai sa Allah ya cire hannunsa. Idan Allah ya cire hannunsa a kanka, ka halaka. Ko mu gane ba ne? Yawwa. Wannan yaƙi da ake na basasa, Allah ya shiga ciki ya yi maganinsa. Yawwa. Sun ce da za su yi aiki ne da shari'ar musulunci. To yau duk duniya na wanda ce zai aiki da shari'ar musulunci, to ya shirya, ya shirya, za a yaƙe shi ta kowane ɓangare. Da 'yan ƙasan za a yaƙe su, da makwabta za a yaƙe su, da ma na nesa. Yanzu Amerika a wata nahiya ne ta shigo, dubi Faransa, wani nahiya ne Europe, ta shigo, ta shigo, ta shigo ciki. Su zai ba shi kuɗi da makami, kuma ya yarda shi a kashe ɗarurukan mutane ko dubban mutane don wata manufa ta duniya. Don baya da mutum a ce ya ƙi shari'a musulunci ce kuma kan daidai yake, ba zai taɓa yiwuwa ba. Yawa. Saboda wannan canji da aka samu a Afghanistan, Allah sa zama canji na alheri wanda zai tafi daidai, ya ba wa mara kunya. Domin yanzu suka sake rugujewa, ko aka yi musu wani makirci aka ce 'yan ta'adda ne kuma, to musulunci ya sake samun wata matsala. Ko ku gane ba ne? Yawwa, musulunci ya sake samun matsala, kamar yadda aka ɓata sum'a na musulunci a duniya. Da kai magana shari'a musulunci, kawai abin da ake ɗauka ta'addanci. Matsala na biyu da suke samu su ne 'yan ISIS. Wannan gwamnati Taliban za ta samu matsala na ISIS, tunda suna nan a ciki, masu ra'ayin Alka'ida, masu ra'ayin ISIS suna nan a ciki. Su ma za su iya kaiwa har-hare kuma a ɗora ma Taliban ɗin. Ko gane ba ne? Sa gani suna cikin matsala. Ga dukiyar take ƙasashen waje na zinare, Amerika duk ta rufe, ta ce ba ba an rufe wani akawun ɗinsu, ba za a ba su ba.
Ta ce za ta kai taimako ne ma wadda ta kai da ta hanyar kungiyoyi ne. Ta dama waɗannan kungiyoyi ai duka kiristoci ne masu kai, masu zuwa yaɗa ga taimako ga addinin Kirista, ko ba suke bana wani ai ba mamaki ba ne. Idan sun hana kai kuma ce a'a, ai ba su da tausayi, ba su da imani, mutane suna cikin yunwa, gwamnati ta hana kai musu, alhali masu kai wasu kan tafi da addinin Kirista a jihunsu. Yawa, kun ga kaga sharrin kenan. Hatta yan jarida da ake turawa jawasis ne, yan leƙen asiri ne, yan leƙen asiri ne, suna aiki ma Amerika da sunan jarida. In an taba su a ce an tauye haƙƙin yan jarida, ko ba gaskiya ba ne? In an bar su kuma yan leƙen asiri ne, su suke bai Amerika duk wani information da ya ta kawo hari da sunan aikin jarida. Sannan duniya na akwai makirci a cikinta. Na'am malam, bismillah. Alaikum assalam. Mina jin ka. Addu'a, yawwa.
Saboda duk waɗannan ƙasashen da ke suke cewa suna kai taimako, ba ko daga cikin ita ce Saudiya. Saudiya kuma tana zama ne da bazan Amurka da kayan yaƙi da komi.
Dama mana yi to amma yanzu idan dan wannan Walid Ahad din Muhammad Salman in ya goyi bayan Amerika ko Amerika ta sashe mata aiki, abin mamaki ne yake mata aiki a cikin ƙasan ma, balle a wajen ƙasa. Ka duba dai ƙasa mai tsarki yana yi wa Amerika aiki a ciki ne yin abubuwan suka saba ma shari'ar musulunci. To ya mata aiki a Afghanistan ko me ba ko a ciki? Me yasa suke ce mata Saudi America? Wannan ya suke kiranta Saudi America saboda abubuwan da suke. Amma abun kunya ne a ce wai Saudiya za ta goyi bayan wanda zai kai hari ma zai tawaye ma shari'a. Ai abun kunya ne ko abun kunya ba ne? Ai abun kunya ne, abun kunya ne. Saboda nan abin da ya rage kawai addu'a, koma ga Allah. In aka koma ga Allah sai Allah ya kawo sauƙi ya karɓi fada. Amma aka ce za a saba ma Allah kuma ba za a yi shari'arsa ba, to sai ya bar mai ƙarfi ya ci mara ƙarfi ya cire hannunsa. Haka wannan ita ce sunan Allah ban kasa. Idan taliban sun koma ga Allah sun ɗabbaka shari'a musu yadda yake, Allah sai ya kare su. In suka so waye suka sako wayansu da dabaran su dan so su gamsar da wasu ƙasashen Amerika su ba, to sai Allah ya bar su kuma da wayansu. Kuma duk wanda Allah ya bar shi da wayansa ya halaka, ya faɗi. Haka nan maganin abu sai addu'a kuma da komawa ga Allah. An ji wannan? Yawwa, shikenan za mu rufe faifan Afghanistan. Ko akwai mai wani tambaya kai me karin bayani kake ne?
Assalamu alaikum. Wato malam, su political ideology na Afghanistan sun gaje shi ne bisa ga koyarwa na tafarkin musulunci. In ka duba yanayin gwamnatin musulunci yadda manzon Allah ya kafa tsarin mulki da shugabanni da ya kafa, su ainihin wa'innan masu kishin addini suna bin wannan tafarki ne.
sallallahu alaihi wasallam
Kalmar shari'a da suke yawan ambatawa shine babban abin da yake razanar da wanda ba su son.
A to dama nan kai shine dama na yi wannan bayani can da duk wanda ambaci kalmar shari'a ko makarantar mu nan da muka sa College of Shari'a, ka san matsalar da muka dinga fuskanta? Hatta NCCE daga Abuja da suka zo accreditation, suka zo abin da resource business ne, suka ce mana, suka ce mun canza sunan makaranta mu mai da ta College of Education maimakon College of Shari'a. Suka bar kafin a mana accreditation kuma da muka canja. Ai dai ka ambaci kalmar shari'a da magana ta kare kuma magana ta riga ta kare, ta riga ta kare. Yawa, za ka samu abokan gaba ta ko ina. Kai, akwai ɗaliban ma da ba sa son saboda wannan kalma. Akwai da bayan sun gama ma ba sa son a certificate ɗin da ta yi da menene College of Shari'a, amma da ya fito da sunan COE Azare suna ta munna. Kai, akwai ɗaliban ma da na kusa da ni ne suna nan masallacin, wasu ma suna kallo na. Kasan sun kisa yayansu a makarantar nan? Za su ɗauke su a mota su kai su wani guri suna ta wahala su kai su dawo. A mota ba za su kai su. A mota ya kai su ya dawo da su, amma ga makarantar mu yake saka. Inda da yanzu da babin adalci a zuwa same ya ce Allah ga ta mana. Na ga kuna kusa da malam, kai kaza kai kaza ne. Da Allah ina son sa makaranta na a private school a cikin garin Bauchi, wanne ne kamata in kai? Su masa wata bayani zai ce in ya ce makaranta na kuɗin ya ta to ne sa kai baka sana ka yayan ba.
Ko ba kai in kana nan kira kana mutuwa, kai ne za ka sa naka 'ya'yan ba. Amma da ke Allah shi ke iko, yake ɗaukaka abin da ya so ko makiya sun so. Ƴaƴanmu da muka bari suke karatu a makarantar, akwai ambassador na Najeriya da yake India, sai da ya nemi waya na ya bugo mini a satin da ya wuce nan, a wajen ƴata ma ya karɓa. Ɗan Kano ne, yana auren yar ambassador Gumau nan. Da ya bugo mu sai ce, "Malam, na sadu da ƴaƴanka a India." Ya ce, "Duk na kai wa makarantun India ziyara in ji matsalolinsu, na samu ƴaƴanka su ne wadda makarantar ta gabatar da su a madadin su yi magana da ɗalibai." Ya ce duk inda ya zaga bai samu yara masu hazaƙa irin ƴaƴana ba, sai ya sa ya bugo mun ya mun addu'a. Har yana tambaya na wace makaranta suke, ce makarantar ne na asasa ta anan College of Sharia suka yi. Billahi allazi la ilaha illa abin da ya faru kenan. To kai da kake kawo ƴaƴanka nan, bari mu ga ƴaƴan naka abin da su zama. Bayan da ba ga da su zama, ba ga da su zama. Ita take ɗaukar na ɗaya a ƴan Indiyan kuma da Indiyancin ana yi da Turanci da Indiyanci, kuma ita take ɗaukar na ɗaya. To ka ce baka son makarantar mu. So, ba Turanci ko? To kai zan da yake Turanci, kai su, kai su. Bari mu ga mai da su zama sama da ƴaƴan namu. Mutane ba su da kishi. A gaban mu ka ɗauki an ka kai wani guri a gaban mu, kuma ka ce kana tare da mu, ba ƙarya kake yi ba. Yanzu nan shi ya da ɗauki ɗan zai kai wani makaranta, ɗan shi ya ɗauki ɗan zai kai makaranta. Ta amma alhamdulillah, in mutum yakan yi mugunta, yakan yi wa kansa ma. Me ya mugunta wa kansa? Ai wahala ne ma ka ɗauki ɗanka mota kullum ka kai. Ko ba mugunta kai wa kanka ba? Zai taka da kafa ya je ya dawo, ka ce a ka kai shi a makaranta saboda can yafi, kuma ka je kana biyan kuɗin da ya ninka namu ma. Ka yi mugunta ma kanka wajen biyan kuɗi ne yawa, ka yi mugunta ma kanka wajen bautan su, ka kai su ka dawo da su. To tukunna kuma sai rage kar wani taimako na game da yayin na kula, kuma lokacin ni zan rama. Kun san ni ma yana da wani abu, nakan yi rama ko nakan yi rama ko wani lokaci nakan rama. Eh, nakan rama. Yawa, ni ba nan ke ne, ban yi mujamala ba fa. In ba na tare da kai zan gane ban tare da kai ba, ne ban yi munafurci ko mujamala ba. Yanzu zan ga maka abin da yake zuciya na, wannan ne gaskiyar magana. Saboda kan nan ya alƙawari yake zai riƙa bugowa, har ma ya tambayi ƴaƴan nawa ya ce suna da wani matsala. Suka ce to su matsalan su gaba ɗaya makarantar ne, kuɗin jirgi da ake biya daga India zuwa Najeriya ya tashi. Ya ce to zai duk lokacin da su dawo hutu zai ba da wani kuɗi na subsidy a rage musu kuɗin jirgin sama. Allah ya yi kyau, Allah ya yi kyau, Allah ya albarka ne. Amin, amin. Ɗan Kano ne, wallahi ni ban san shi. To, na'am. Kan makarantar, ina jin ka. Eh, ya kawayen Khadija, eh. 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 To, Allah ya sa ɗauke su, Allah ya sa. Alhamdulillah. Ilimi kan da ɗaukaka wa yake ba da shi ne? Duk inda ka kai ɗan, duk makarantar da ka kai ta, duk shaharanta, duk shaharanta, zai iya fita ya shiga zero ya fito zero. Dakaltu fiha wa ɗaliban mutawadi'an wa kharajtu minha jahilan maghrura. Ko ba da yawa gaske. Wa ko da mun yi biya mina biyu ke da su. Amma yanzu in ka same su, wanda bai biyu ke ba ma ya fi su ma fahimta. Amma da a arewa in ka ce ABU, ka ce biyu ke, magana ta kare. Inda kai karatu a wurin ana ganin ka kaman kai ka fito wajen ilimi ne. Ba daga nan take ba, ba daga nan take ba. Ba shaharar makaranta shine yake sa wai ka fito da wani mai kwazo ba, ba shahara ba ne. Allah ya sauwaka. Za mu je kai tsaye. To, da je maudu'i na biyu na kana ta daga hannu ta. Alaikum assalam. Amin, amin, amin. Na'am. Kan musulmai, eh. Allah sarki. Eh. Eh. Kan neman duniya. Ya asara kuɗin sa, ya asara imanin sa. Haka ne akan neman duniya. Yau musulmai ma da suke shan wahala, ba lalacewar imanin su ya kawo haka ba ne? Kun ga hararen da ake kawo mana da yan daji da yan suwaye Boko Haram da nan, wallahi da mu mi shari'an Allah, Allah zai kare mu. Wallahi da zai kare mu. Wallahi ba mai kare ka sai Allah.
Wallahi rashin bin tafarkin Allah ne wanda kansa ya ce inna Allah yudafi'u anil ladina amanu. Ko bai ba Allah yana ƙarya ne? Wallahi duk abin da yake samu mu rashin bin hanyar shari'a ce, shi yasa Allah ya bar mu. Wallahi muka koma muka bi shari'a, shi zai kare mu, shi zai kare mu. Amma yanzu ina, ina, ba haka ba ne. Bar mutane da wayonsu. Ga musulmi amma bai son jin kalmar shari'a, musulmi ne bai son jin kalmar shari'a, wanda addinin kuma da ita ya kafu. Allah ya sauwaka. Na'am. Alaikum. Abubuwa uku suke jawo matsala cikin wannan, na'am, a wannan lokaci. Rashin ruwa, a ta ai sabon Allah yana ya kai na kawo ƙarancin ruwa. Yanzu ɗin nan maganar da ake yi, an fi kusan kwana 5 ko 6 ba a samu ruwa a nan ba. Kuma wallahi da ruwa zai ɗauke yanzu, 90% na amfanin gona bai yi ba. Ba irin wanda ya samu Afghanistan a wancan lokacin ba, ana cikin ruwa ya ɗauke, duk amfani ya ƙone. Shikenan kuma mutanen ƙasa suka tashi da bore wa gwamnati. To shine wallahi da in ruwa ya ɗauke yanzu mun shiga uku, yana mai ta addu'a Allah ya sa damuna nan ta ɗan ja. Dama shukan ba a yi shi da wuri ba, kusan a Julai aka yi fa, yanzu muka zo ƙarshen August. To haka ce ruwa ya zo a farko farkon September ne ya ɗauke, wani abinci ne ya sa ni kwanan nan ina ta addu'a na ce Allahumma agisna, Allahumma agisna. Sai gashi jiya da daddare an yi, alhamdulillah an yi. Allah mun gode maka ba dan halin mu ba, kai mana ruwa. Allah ya sauwaka. Na'am, na biyu. A wannan shekara ana zo da jinin bayin Allah wallahi kuwa. Da gairi haƙƙin, da gairi maktasabu, ana ta kashe mutane in Allah. Yanzu wani jiya da aka sako shi a Zamfara yake yana cewa an kashe babansa, an kashe matarsa, an kashe wai, an kashe wai, an kashe. A gaban uwa za a yi zina da diyarta. Waɗannan Fulani marasa imani ɗin nan su suke yi, a gaban uwa za a yi zina da diyarta, a gaban uba a yi zina da diyarsa. In kace musu Allah, su ce su ba san shi ba. Eh, gaskiya ne, ba san shi ba, san shi ba. Tsakani da Allah, a ƙasan mu ake wannan, a ƙasan mu kuma a arewa. Yanzu dubi gwamnatin Zamfara, gwamnatin Sokoto, gwamnatin Kaduna, gwamnatin Katsina sun sa doka cewa kar a kai mai, a daina sai da mai a jarka ko a ɗauka. Ai kaga wannan sun yi ne na strategy na yaƙi, domin ai su ma zirga-zirgar da suke yi na mashinan su da motocin su da generator su ai da mai ne. Kaga haka har kai musu mai din, kaga ya rage musu ƙarfi ko ai za su shigo. To yanzu waɗansu kuma waɗansu suke cikin garin su za su ɗauki mai din su kai, ko ba ga wani an ce kar kasuwanni na da suke ce sati sati a daina cin su, saboda na in sun sato shanun mutane nan suke kaiwa, kuma nan suke sayan abinci. To an shigo wani yana cewa a'a, su za a takura musu, kasuwan na sati sati shine suke samun abinci. To ka samu abinci a je a sace ka, kai ya maka. Ai an bar a bar kasuwan ta ci, nan suke zuwa su da shanun da suka sata, nan suke zuwa suke sayan abinci, nan suke komai. Aka ce an rufe don dai a takura musu bar wannan abu. Kai ka ce ai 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 gwamnati bai ta yi daidai ba, saboda kai jahili ne ko kai jahili ne kawai. Ni dama ni da shawarar da ya kamata a ba da gwamnati, wannan dokoki da saka ta yi daidai, to amma ba za su gamsar ba sai ta tsare iyakar sun daina shigowa. Domin a yanzu shekaran jiya sun shiga, abincin suka dinga ɗiba suna fasa shaguna, har suna ɗiba suna cewa ba an hana ku zuwa cin kasuwa ba, to mun zo bari suka dinga ɗiba abincin su da kayan su komai shagon suka ɗiba. To kaga da aka hana cin kasuwa din, sai zo kuma a tare shaguna din. Ko gane ba ne, matukan gwamnati ba ta tare shaguna ta tare mutane ba, za su zo su ɗiba da ƙarfi. Akwai da ne shagon ka nuna maka bindiga ne baka ce ɗibi abin da kake so ba, har ka bashi. Haka nan rufe shi kasuwan da ya tasiri, amma tasirinsa ba sosai ba ne, sai ta tsare an tura jami'an tsaro. Amma wuri ba jami'an tsaro kuma talakawan su ba su ɗauki makami ba, ya da su yi? Ko da ke alhamdulillah gwamnan Katsina ya yi wata magana wadda na ji daɗi, ya ce ya kamata talakawa su nemi makami su kare kansu, kuma wannan shine abin da ya dace, shine abin da ya dace. Yawa, nemi makami ka kare kanka, makami ne kyau. Wannan shine gaskiyar magana.
Amma kawai kana zaune ɗan iska ya zo ya kama matarka, ya kama ɗanka, ya kashe komai, shi ɗan Najeriya, kai ɗan Najeriya, shi kenan kawai. Shi ya samu dama ya ɗauki makami, kai gwamnati ta hana ka. Akwai adalci cikin wannan? Kuma ita gwamnati bata kare ka ba, bata kare ka ba. To ba ka kare ni ba, ka bar ni kare kaina mana. Amma ka ji ka kare ni kuma ka hana ni kare kaina, wannan wani zalunci ne zaki a Najeriya. Amerika da kuke kwaikwayonta, ai gashi ne ba irin wannan yaƙi ne ci mutuncin ba, amma kuma maza da ki makami Amerika, kowa da bindigarsa a gidansa, kuma kun ce kuna koyi da su. Allah ya sauwaka, Allah ya sauwaka. Amma ana zaune lafiya, ba buƙatar ka ɗauki makami, ba buƙata, ba buƙata. Amma a yanayin da mutanen Katsina, Zamfara ina suke ciki, ya kamata su ɗauki makami su kare kansu. Duk an kore su a ƙauyukansu, an talauta su, wasu sun shiga Nijar, wasu sun yi wannan, wasu sun yi aikin kyau, duk an baza su. Inda da fara kashe su sun yi waya ma ba mai zuwa, sai ba an gama kuma 'yan sanda zo ce ai muna iya ƙoƙarin mu, sojoji sun ce muna iya ƙoƙarin mu. Eh, kuna iya ƙoƙarin ku, amma kun gaza. Ko ba kamar ne? Kuna iya ƙoƙarin ku, amma kun gaza. Shine gaskiyar magana. Ba mu ce ba ku iya ƙoƙarin ku ba, amma kun gaza. Kuna buƙatar taimako, ana buƙatar taimako mataimaka. Mataimaka kuma suna 'yan ƙasa. A ba da dama mutane su ɗauki makami su kare kansu, dan su waɗancan mutanen su ma mutane ne kamar mu. Yadda kake tsoron mutuwa, su ma suna tsoron mutuwa. Ko ba su tsoron mutuwa? Sun ma fi mu. Dan duk wani tsaye da suka yi makami ne, in ba makami ba, me bambancin su da kai? Makami ne, makami ne. Allah ya sauka. To ka ƙara sana ɗaya a gurguje taya.
Na uku, tarihin musulunci ba a taɓa zagin annabi kuma a wannan shekara a cikin mutane sun tafi haka kawai.
A zage manzon Allah, ci mutuncinsa, a zauna lafiya? Ko abin da Abdul Jabbar ɗin nan yayi bai sa jarrabe mu ba? Amma kun tuna shekaru a baya aro aro na ce muku ina tuhuma Abdul Jabbar mahaukaci ne? To je magana ta tabbata. Alƙali yanzu ya tura shi a je wajen likitan mahaukata a tuntuɓi kwakwalwarsa. To tambayar da aka yi masa bayan an karanta masa allegations ɗin, charges ɗin da ake masa, sai aka ce masa ka yarda ka yi laifi ko baka yi ba? Kaga akalla yes ne or no. Are you guilty? No. Are you guilty? Yes. Sai shi kawai yake magana. Kai a wurinka wannan menene shi? Mahaukaci ne, mahaukaci ne. Bai kare kansa ba, bai kare ta ba. Kaga wa yake haka? Mahaukaci. Aka ce ka kai shi likitan mahaukata, zuwa an kai shi a tabbatar da kwakwalwarsa. In mahaukaci ne to akwai kuci da masa, sai a kai shi gidan mahaukata har ya mutu. In kuma mai hankali ne to dan iska ne, sai a sare kansa, sai a sare kansa. Ba shi kenan ba? In mai hankali to dan iska ne, da ganga ya sare kansa. In kuma hauka ne to tafi gidan mahaukata har ka mutu. Ba shi kenan ba? A alƙalin ya aiki da ilimi, a ya je gidan mahaukata. To an maka magana hu kuma ka ji ba ba shi ba wannan. Wallahi tallahi na daɗe da yarda da cin Abdul Jabbar mahaukaci ne. Ina ga muku ne mu'amala da mutum ko kwana 3 na kawanci kowaye shi. Allah na daɗe fahimta. Mai hankali ba zai haka ba. Allah ya sauka. Next topic. Kai haƙuri. An yi canji a Afghanistan na gwamnati, a Bauchi kuma an yi canji na kwamishinoni. Amma tambaya tukuna nan, ya fi tambayoyi ba za su biyo baya. Ku kun yadda an yi canjin kwamishinoni? Kun yadda an yi canjin kwamishinoni? To, a lokacin da aka sauke su, dalilan cire su gwamna yake da bakinsa, ni na ji, ya ce saboda ba 'yan siyasa ba ne, suna bata masa siyasarsa. Haka ne? To yanzu gashi majoritinsu ya dawo da su a ofis ɗinsu. To ga tambaya, da ya ce ba 'yan siyasa ba ne, ƙarya ya musu, ƙazafi ya musu, sharri ya musu, wulaƙanci ya musu, ya ce ba 'yan siyasa ba ne, to ya ya dawo da su?
Kaga muna tambaya ne, muna son amsa daga wajen ƙaura. A ba mu amsa. Dan ya dawo da su majority. To yanzu ya dawo da wanda ba 'yan siyasan ba ne? Ya dawo da wanda ba su iya aikin ba ne? Ya ba mu amsa. To magana ta da taɓa gaya wasu ɗalibai ta tabbata. Da aka rantsar da shi wata ɗaya, akwai ɗalibai da na kira su. Na ce musu, kai, kun ga wannan gwamnati? Mu muka taimaka wajen zuwanta. Amma wata ɗaya nan da ta yi, ni na mata hukunci. Makaryaciya ce. Duk jacce, duk jacce. Na ce in ba sa'a ba, karerayin da wancan gwamnati ta yi, wannan sai ta fita. Yanzu ta tabbata ko ba ta tabbata magana ta? Ta tabbata ko ba ta tabbata ba? Ka ce ba 'yan siyasa ba ne, ka dawo da su. Me kai kenan? Ƙarya kai. Ƙarya kai. Kuma abun mamaki, su da aka walakanta su, aka ce ba su iya ba, 'yan siyasa ba ne. Sai aka sake dawo da su kuma suka karɓa saboda mutuwar zuciya. Mutuwar zuciya ce. Ka san shi dan Najeriya kan kuɗi ya yarda a walakanta shi, a ci masa mutunci. Ni ka bani aiki, na yi maka aiki baka yabe ni ba, kace ban iya ba, kuma ka dawo da ni akan wannan aikin karɓa? Wallahi ba taɓa yin haka ba. Sai ce a nemi wanda ya iya. Amma da ke masu matattun zuciya ne, suna tsoron talauci, bayan walakanta sun karɓa. Haka ko the majority su kuma portfolio ɗinsu shi aka sake ba su. To muna da ta ba mu amsa. Ya haka wancan maganan ƙarya ne, kasafi ne? Ko kuma ya kuka sake karɓa bayan ce ba ku iya ba? Ya haka kuka sake karɓa? A lokacin da nake gaya ɗalibai ke cewa a ƙarya ake tafiya, ai yanzu ta tabbata. A cikin kasa ɗinsa yake cewa ba ɗaukan ma'aikata, shi ya ɗauka? Ya yi ƙarya ko bai ba? Yace ba a promotion, shi yana promotion, yana biyan kuɗin promotion? Eh? Yace ba a biyan kuɗin hutu, shi yana biya? Yace asibitoci ba magani, shi ya saya? Ba biyan gratuity, shi ya biya? Albashi ya yawa ana sata, da biliyan 5 ya kai shi biliyan 7. An ce na ɗauki mata ai masu NCE mutum 1000, an ɗauki mutum ɗaya? To ina ɗalibai na da gaya muku na magana kuke mamaki har kuce malam yayi wuri kai masa wannan hukunci. Na ce a'a, ai ni wata ɗaya ma yayi yawa, kwana 3 na zauna da kai na san ko kai waye, uku kawai. Akwai abubuwan da nake gane mutum ba dan gaya muku su ba. Wallahi kwana 3 na zauna da kai na san kowa ya kaman littafi sai ka da dan yi rubutu a kanka. Kuma in an samu kurakure da yaji a samu 2 cikin 100 ba, sai ya tabbata haka. Ai wasu na cewa malam ka faɗi magana kamar an maka wahayi, ba a mun wahayi, amma akwai ilhama. Akwai ilhama. Akwai ilhama. Akwai ilhama. To yanzu tun da an yi canji, an kawo wasu, to ya bari mu ga me za su yi. Ka duba kwamishina na education, yadda Tuesday, yadda mutane suka sha wahala da shi, har addu'a suke, shi ma an mai da shi. Ko ba mai da shi ba? Za ga yan Bauchi abin da ku je ku yi, an mai da shi. An mai da shi a wurinsa. Yara nawa ne ba su ɗauki NECO ba? Waye kuma ba za su yi ba? Duk a sanadiyansa. Ƙarshe na zai samu a gwamnati kuɗi ko ya rage mata kashe kuɗi, amma talakawa su sha wahala. Kuɗin dama na waye? Kuɗin wai na waye ne kan? Ba talaka ba ne, kuɗin waye? To in mai shi an kashe masa kuɗin sa laifi ne? Kayana ne ka kashe mun da shi, laifi ne a ciki? Tsakani da Allah. To, an yi wata 3 zuwa wata 4 suna sauke. Yanzu albashinsu na wata 4 nan da ba ba su, ina suke ne? Da zan tambaya mana, ina suke? Ina suke? Ko yanzu a mayar musu ne a ce, to tun da dama ai inda kuke an riga an mai da ku. Yanzu ba mu dawo muku da albashin ku, dama canjin nan ba gaskiya ba ne. Akwai dalilan da ya sa muka ba amince wannan kalma. Da a mayar musu ne? Wallahi akwai aiki. Allah, mutane suna wasa da mutuwa. Aina ma takunu yudrikumul mautu walau kuntum fi burujin mushayyada. Kullu nafsin za'iqatul maut.
Mutane suna wasa da mutuwa. Yanzu ba zai zama darasi ba? Wancan ya tafi, wancan ya tafi, wancan ya tafi, wancan ya tafi. Wannan bai zama wani aya ba ko darasi? Ni fa da ke gona na kusa da makabarta ne ba, akwai ran da na ga an kai gawa ta fi 20 fa. A wuce da wannan, a wuce da wannan, a wuce da wannan. Kuma ya tafi ba zai dawo ba. To me kake tarawa kai? Me kake tarawa? Na ji ana wani gini har ƙarƙashin ƙasa. Kada roket ya zo ya shiga ko? To mala'ika mutuwa zai shiga. Mala'ika mutuwa zai shiga. Zai shiga wallahi. Duk inda kake zai shiga ya same ka. Kuma ka je ka shiga kabari wanda da ya wuce ɗani biyu ba ko uku, rami da saka ka da kai sai kyalle. Ka baro ƴaƴanka, ka baro matanka, ka bar motocinka, ka bar gidanka, ka bar ofisinka, ka bar abokanka na siyasa, ka bar duk, ka zo ga ka ƙara ne. Ga ka ƙara ne, inna lillahi wa inna ilaihi. Kuma daga kai sai aikinka. Daga kai sai aikinka. Ba orderly, ba bodyguard, ba kowa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da haka Allah ya ce, "Wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah." Allah ce ku ji tsoron ranar da a ce ka mutu ka koma wurin Allah. Ku ji tsoron wannan rana. Ku ji tsoron ranar da a ce ka mutu ka koma wurin Allah. Wallahi wasu sun mutu haka riƙa mamaki, kace, "A, yau su wane ne aka koma wurin Allah?" Gashi a rayuwar ta duniya babu ajandan koma wurin Allah ba. Barna kawai aka sa gaba, kowa mai ka jati wurin Allah. Abin tausayi. To, muna da tambayoyi da yawa. Muna da tambayoyi da yawa. Yanzu wannan canjin da aka yi, waye zai amfana ne? Wa zai amfana? Eh? Kar ku manta, akwai wata magana da na yi lokacin da Nuhu Zaki ya zage ni. Na ce yana da laifi, amma laifinsa ne ba sosai ba ne. Na ce ubangidansa ne sa aka zage ni. To yanzu ya tabbata cewa ubangidansa ne sa aka zage ni ko bai tabbata ba? Ya tabbata ko bai tabbata ba? Ya tabbata? Sa shi aka yi? To za mu rama. Amma ba zagi ba. Eh, ni dan ka taba mutunci na irin shakhsiya ne, wannan bai taba, baya damuna. Sai da ko waɗanda sun ci mutunci na, ni da na zo kawai abin da yake zahiri ne magana. Akwai wani farfesa ya ta maganganu a kaina kawai ne, dama ni ƙarshe na an ka kai ne ƙarshe kawai, in har ka kai ni ƙarshe ce to me tsinuwa, Allah tsine mai karya ka ce amin. Shi ma wani haka muka yi da shi. Amma duk abubuwan da ya na laifi har ina zaune an zo an kawo mini, amma ban taɓa irga muku ɗaya nan ba, ni ba na haka. Dukansu wanda suke zagi na ɗina ba wanda abokan gabansa su kawo mun laifukansa da yi ba, har a kai su ABCC duk an kawo, ba wata zan ambata ko ba dan ambata ba. Ni dan ka taba shakhsiya na bai dame ni ba, je kai tai. Amma dan ka taba sunna ko ka taba talakawa, to nan kan dan amsa maka. Wannan ne gaskiyar magana. Nan kan zan amsa maka. Duk abin da kai kuma ka je kai, alallahi tawakkalna. Da satin da ya wuce ɗin nan, na ga wani bidiyo na Wowo da yake yawo, inda ya wasu maganganu a ciki. To wannan maganganu da ya yi, akwai abin da zai jawo hankali, hankali zai kama gaskiya. Ya yi maganan kamfaninsa na shinkafa wanda yake Game Village, shin aiko masa takarda an ƙwace. To shi ne yake wani filin da yake gurin ko? Filin da yake jikin gurin ko? To shi ne yake cewa saboda shi ɗan Duguri ne, ba ɗan Bauchi ba ne, sai za a ƙwace, dan ya ga filin 'yan Bauchi duk ana ba su compensation, amma shi kawai an ce an ƙwace. Haka ne ya faɗa? To a nan mu ma sai mu ce masa mu ma ga namu. Me mu ma ga namu? Wannan gwamnatin tun farkon hawanta na aika Ministry of Land and Survey su zo su yi mana survey ɗin a nan Game Village inda muke sallah.
Don za mu nemi gwamnati ta mallaka mana shi, mu riƙa zuwa muna sallah a wurin da Idi kamar yadda muka saba. Muka rubuta application da wannan faɗin filin survey ɗin da ma'aikatan land suka yi, muka ɗauka muka kai wa gwamna. Aka acknowledgement cewa sun karɓa. To lokacin da ya zo sallar Juma'a a nan, da yawan kun ga mun shiga ta nan da ni da gwamna mu biyu. Da muka shiga, kun san abin da na gaya masa? Shi shaida ne, Allah shaida ne. Sai kuma magana da shi ma ya faɗa mini. Kuna so in gaya muku nasa da kuma nawan? A dan faɗa mana. Abin da na ce masa, na ce masa, to ranka ya daɗe, Your Excellency, mun rubuta application akan fili da muke sallan Idi, kuma yau wajen wata ya kai 3. Buɗan bakin sai ce mini sai ya yi nazari. To har yau bai yi nazari ba. Wurin sallah ba. To na ce to mu ma abin da ya sa ba a ba mu ba, saboda mu ba 'yan Bauchi ba ne, 'yan Nijar ne ko? Ko ba ka ba ne? Shi za ce ba mu ma ga namu, saboda mu ba 'yan Bauchi ba ne, saboda 'yan Nijar ne ba ba mu ba. To akwai 'yan Nijar, ya kamata a mana adalci. Ai ko ɗan Nijar ɗin ma san ɗan Nijar ɗin ma an bashi. Ɗan Nijar ɗin ba bashi ba ne? Filin ma da na gwamnatin tarayya ne ta gina, aka ɗauka aka bashi, aka gyara masa da kuɗin Bauchi. Kuma sanin sa ɗan Nijar ne. To mu ma tunda 'yan Nijar ne ba 'yan Bauchi ba ne, mu ma filin Idi ba ya mallaka mana ba. Ko mu koma Nijar ne? Amma abun mamaki kun sani? A to ni na kan danna abubuwa. Wallahi tallahi watanni 5 da suka wuce ko 6, wani ya bugo mu ma'aikacin land, ba dan faɗi sunansa ba, ya ce malam, filin kun nan ba da muke sallar Idi, gwamnati ta aiko cewa za a raba shi. Billahi allazi la ilaha illa huwa. Sallar Idi ne ku nemi wani guri. Sai ya masa, to ni hankali na bai tashi akan wannan ba, saboda na san tun zamanin Mu'azu muke sallah a wurin, zamanin Isa Yuguda mun yi sallah a wurin, zamanin NA mun yi, NA ma ya ƙoƙarin ƙwace, ya ma ƙwace, amma Allah bai bashi nasara ba. To shi ma wannan ba zai ci nasara ba. Wallahi ba zai ci nasara ba. Wallahi ba zai ci. Dan in ya ƙwace wannan, in ya hana mu sallah idin, ba ni ya hana ba, mutanen Bauchi hanawa. Kuma faɗa da Allah ne kai tsaye, ko ya sani ko bai sani ba, faɗa da Allah ne. Don yanzu a duniya ba abin da za ka yi a wurin ya wuce wanda muke yi. Ba wani abin da gwamna zai a wurin ya kai abin da muke yi. Ranar sallah ne ta zo da karama da babba fa awa 1 mun yi sallah mun watsi. Sai ka zo ka ce ka kore mu. Wasan da ake a wurin shi ya ci sallah? Ko dan kasuwar na Kano da ake cewa can baya ma an bashi an mallaka wajen zai babban kasuwa a wurin shi ya ci sallah. Sai zan ce wallahi ba za ka ci nasara ba, Kaura, ƙarya kake yi. Ga wurin ka ƙwace. Wallahi ba zai ci nasara ba. Akwai addu'an da za mu ba ku. Sunan wannan addu'an kar ta kai. Ya taɓa filin. Sai gani wallahi hankali bai taɓa tashi ba, na san za mu samu wajen sallar Idi a wurin kuma. Amma ya kwata gashi ya na ai ma'aikatan ila ya ga mu komai yadda aka yi. Sai aka wowo dan an ƙwace gurin ka, to mu ma masu ibada ma na so a ƙwace namu. Kuma ma dubi ni wata magana ma da shi ya faɗa wanda ya kama hankali na, da yake cewa wannan guri ai akwai su Amal Mu'azu ma sun masa addu'a, suka ce abin da ya kamata su yi shine su ba su yi ba shi yayi. Ai nan na sha gaya muku, nace mun yi gwamnoni guda uku wanda suka wuce, kai har na yanzu ba wanda ya kamfani guda ɗaya tak da za a ɗauki mutum 500 aiki. In akwai a gaya mana da kuɗin aljihunsa, kai da ma na gwamnatin 500 a gaya mana wanda yaran Bauchi. To shi da ya zo ya yi gidan shinkafa, yara nawa da a ɗauka wurin aikin? Ci gaban Bauchi ne ko ba ci gaban Bauchi ba ne? Balle kuma yadda na je ke fara ce ya kashe miliyan 19 wajen samun takardu na filin ya cika ka'ida. To in haka ne, me yasa da ƙwace? Me yasa? Adawa ta siyasa? Ai adawa ta siyasa ba hauka ba ne. Ko hauka ce? Sai a lura shin me fa'idan wurin ga 'yan Bauchi ga wurin. Kun ce za ku ɗauki ma'aikata ko ba ku ɗauka ba. Kun ce za ku yi kaza ba ku yi ba.
Yara suna sun cika gari ba aikin yi. Yau muka samu wanda zai buɗe wani kamfani da ɗauke su aiki ne, ya kamata ne mu masa godiya. In akwai buƙatar taimaka masa, mu taimaka masa, mu taimaka masa, ko ba shi ne ba ne? A taimaka masa, ba a gurgurta shi ba. To amma ka san 'yan siyasa lokacin suke cikin giyan mulki ba sa kallon gaba, ba sa kallon baya, komai aikatawa suke, sai daga baya kuma su suna nadama. Ko ba daga baya ba ne? Suna nadama, suna nadama. Yaran mu suna buƙatar lafiya, suna aiki, ba kamfanoni, gwamnati ba ta ɗaukar ma'aikata, ta sa 'yan bago tun gwamnatin da ta wuce can ba ɗaukar ma'aikata, ba ɗaukar ma'aikata. Yara sun yi yawa, gidaje su wanda zama makaranta sun yi yawa. Yau aka samu masu hali suka ce za su yi kamfanoni, ai mun kamata ba su filin ma kyauta. Wallahi ni in ni nake da wani mukami, filin garin da yake hannuna, wallahi duk wanda zai kamfani wallahi kyauta zan bashi. Insha Allah saka maka, taimaka ma al'umma, abin da muke so kenan. Don gwamnati ba ta iya ɗaukan kowa aiki ba. Ai na gaya muku da na je India, wallahi tallahi in gari ya waye, iya ganin ka, iya ganin ka, matasa ne akan hanyar su kamfanoni. In kana bin su, kana bin su, ya fi daga nan zuwa Central Market. Amma wallahi tun da wannan area na kamfanoni ne, factory abin da ne area ne, industrial area ne, wannan ya shiga nan, wannan ya shiga nan, wannan ya shiga nan. In aka je can ƙarshe ga ba kwa duk sun shiga kamfanoni. In an taso kuma haka ne, kamfanoni da na gwamnati da na 'yan kasuwa. To mu nan fa in ce ga industrial area na aka ajiye ta, yawan ta ba a yi kamfanoni ba da kai ma sun mutu. Ga ta nan wajen hanyar gudu ko ba kashi nan. To mu ina za mu je da wannan? Ina za mu je da wannan? Ba ma son ci gaban al'umman mu, ba ma son ci gaban talakan mu. Duk wanda ya taso zai taimaka a kassara shi, duk wanda ya wani ya ƙoƙari zai kawo ci gaba a kassara shi. Ai akwai sanatar da a nan Bauchi ni na sani, ba za a baci sunansa ba, shekarun da ba da ya wuce da aka ba shi irin wani constituency assembly ne, ai Kaduna je sai tireloli, tireloli ya je saya, duk na yana da labari. Amma shi wani ya zo dai kamfanin shinkafa kuma kun zo kun ce wai har an ba za ki da sai fi da kuma kun ce kun dakatar. Ha, in bai cika ka'ida ba ne sai ne cika, ba shi kenan ba. In bai cika ba, mu ba ma goyon ba mutum ya yi abu na kuskure mu goyi bayansa. In bai cika ka'ida bai cika, amma a maganganun ya ce ya cika, har ma ce zai je kotu, ya ma tafi ko? To shi kenan. In dai da gaske su zai ci nasara, kuma za a ji kunya, za a ji kunya. Kamar mu wannan filin da ake zuwa karɓa ne, wallahi za a ji kunya. Waɗanda suke sallah a gurin nan mutum ya fi miliyan 1 suke sallah a wurin. To kaga in ka hana su sallah wurin, ka hana ƙuri'a miliyan 1 akwatin ka kenan. Wallahi haka ne, ha ai haka ne. Eh, sama da miliyan, sama da miliyan, sama da miliyan, sama da miliyan. Saboda su ba su iya siyasa ba, ba su iya adawar siyasa ba. In dai ka saba musu, kowane matakin su ɗauka kanka. Wai shi yana ganin ya karɓi wannan fili, wai wani ya ɓata wuri. A ni ba ka ɓata mu rai ba, a ni ba ka ɓata mu rai ba, ka ɓata mu rai ba, yawwa, ka ɓata mu rai ba, yawwa, ka ɓata mu rai ba, yawwa. Ai ni da inda lauka tunanina lokacin ma da ya hau zai ce, kai Allah na maka godiya, Allah kai da ka bani rago, ai kana neman kayi da kafofi ko fata sai in baka, ko baka ba ne? Wannan fili na bai mu Allah ayi sallah a wurin, billahi allazi la ilaha shine tunanina. Ashe abun sabanin haka ba mu san gaibu ba. Wallahi na ɗauka dai ce a Allah da ya ba mu rago naman sa gaba ɗaya ya ce mu ba da fata, kai wannan filin ma bai kai fata a wurin Allah ba, ko ya kai? Sai kai ba. Da yawa suna son mulki na Allah ya hana su ya baka, ai ya baka rago ga shashe ma soyayye, ko bai baka ba? Karfin ka ne ya baka, wayan ka ne ya baka. To wurin da ake sallah ka kasa mallakawa, ba fa ɗaukan wurin da za mu yi ba. Wurin da suna nan masu wasan suna yi, mu bai ranar sallah ne awa ɗaya mu zo mu watsa, kuma daga shekara sai shekara. Amma duk da ana mana kyashi, ana kyashi. To za ku ji kunya ku karɓi filin. Ai dai rayuwanku a hannun wa take? A hannun Allah take. Duk wanda rayuwarsa take hannun Allah an gama da shi.
In ga dan adam yana tsiya, Allah ya bar shi ne. Allah dan adam yana tsiya, ciwo kawai ya isa yanzu ya rikita ka. Ba ma ɗauki ran ba, kana nan ba za ka yi kata musu ba. Mutane nawa ne suka yi tsiyarsu, suna nan suna raye yanzu sun zama abin tausayi. Ba mulkin, ba lafiya. Sai na taɓa mutane, akwai wani da ya mutu a nan gari, ya ce kuɗi sun ban kunya. Sai kuɗi kun ban kunya da ya zo mutuwa. An kai shi Ingila, an kai shi Germany, ya dawo, an kai shi Italy, ƙarshe zai mutu. Ƙarshe zai mutu. Duk kuɗin san bai masa aiki ba. To kai ma haka Allah ɗora maka wata cuta da kuɗinka da muƙaminka, Allah ba abin da su maka. Kuma ka je ka tarar da abin da ka aikata. Ai yau ko kana gaba da mutum, in dai a fanni na addini ne zai wani abu na addini, to kar ka taba shi. Wallahi ka taba shi ka taba Allah ne. Kai tsaye fada da Allah kake, wallahi fada da Allah ne, kai tsaye fada da Allah ne, ko ka sani ko baka sani ba, fada da Allah ne. Dan me muke a wurin? Akwai abin da kai sallah a musulunci bayan kalmar shahada, bayan tauhidi? Ko kuma sallar musulmi da ba karɓa ne, ba sallah muke ba? Eh, ka san ko za ku wata ka'ida, idan mutum yana son ya yaƙe ka, ko wani yana son ya yaƙi wata ƙungiya, ko wata ƙungiya tana so ta yaƙi wani, to sai ta kara masa wani abin da ya zama dalili a wurinta ko ta kafurta shi. Yanzu yan ISIS, ka samu da suka yi, suka ce yan Taliban kafirai ne. Abin da hukunta suka musu kenan. Kaga kafurta sunan da yayi da suka yi shine da ba su daman su yaƙe su, kuma shi ne ba su daman su gamsar da magoya bayan su cewa ba suna yaƙan musulmi ba ne, suna yaƙan kafiri ne. Kun gane a yadda abin yake? To sun ce musu ai kun bar Qur'ani, kun bar hadisi, kun je kuna mufawara da mutane, kuna tattaunawa da mutane, kamar da yan Shi'a da kamar yan Khawarij suka yi wa Ali ibn Abi Talib. Su ba da su kafa Ali ibn Abi Talib ba ne, lokacin da suka so yaƙe shi, suka ce Ali ibn Abi Talib kafiri ne. Su ma sun yi ne don su ba da dalili wa magoya bayan su, su ƙarfafa su a yaƙi Ali ibn Abi Talib, saboda ya zaka yaƙi musulmi? Ai musulunci da ayoyin Qur'ani da hadisi sun hana yaƙan musulmi ko? To abin da ya sa kawai da musulmi ce kafiri ne. Ko gane ba ne? Ka duba Ali ibn Abi Talib, ka duba matsayinsa a musulunci, amma ka duba abin da aka yi masa. Eh, kan da alai Boko Haram sai suka kafirta musu kama yakan yan Boko Haram, suka ce mutanen kasa nan kafirai ne. To kaga inda zaka zo ka samu malamin suka ce mutanen nan suna sallah mai yaƙe, sai cewa kafirai ne. Sai a jawo ayoyin da suka ce a yaƙi wa kafirai. To haka ake. Haka duk wata ƙungiya da kaga ta kafirta wata ƙungiya, to sansala ne, mafari ne na ta yaƙe ta. Duk wani abu da kake yi condemning ɗinsa, mafari ne yaƙe ka. In sallan da mu ke ba sallah ba ne, to shikenan kaga suna iya hana mu. Ko gane ba ne? Kuma kaga mutane za su gamsu. Amma in yadda sallah muke yi, to ara'aita allazi yanha 'abdan idza salla, Allah ce kaga wanda yake hana bawa na yin sallah, ara'aita in kana alal huda, ka balla in yi akan shari'a yake ba sallan nan daidai yake, kai da kai ƙoƙarin hana shi ne zaka ce aw amara bit taqwa, ko yana ce ne yana kira ji tsoron Allah, ya bi dokokin Allah, ya zaka ka sa masa karan tsana. Yana ce a daina satan dukiyar al'umma, daina kawai shine ka sa masa karan tsana. Oh, an ra'ahu ta gana kenan. Allah ya sauka. So gaskiyar magana shi ba bata mu ne ba, kuma hankali na kwance yake. In zai hana ya hana, kamar mun san muna da mafita, kuma Allah zai sa mana mafita. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Allah ya ce duk wanda ya jira Allah zai sanya masa mafita. Ya ayyuhal ladina amanu in tattaqullaha yaj'al lakum furqana. Allah ya ce ku imani kun tsara dokokin Allah, duk halin ku shiga Allah ya sa muku hanya na way out, sai ku samu mafita. Saka ni hankali bai taɓa tashi ba kan wannan. Gashi nan hana sallah, hana awa a hana ma. Ai da shekaru muke irgawa, yanzu watanni ne, wata 15 ne ko 16, 13 ne ma ko wata 13 ne. To shikenan, in ka hana wani zai zo ya ba mu. Oho dai, in ma abin nan sai yake oho. Ba ga wata magana da Kwankwaso yi ba akan wasu filaye da aka ce wannan ya karɓa gwamnan Kano ne yanzu Ganduje.
Yace shi to sai ya gama gwamnati tun da ya shekara 8. Yace idan wanda zai kafa gwamnati ya zo, in dai zai ji shawararsa a filin gwamnati da aka karɓa ka bai wasu son zuciya, in ya kai hawa 1000 zai sa a rusa shi, zai demolition ɗinsa. Kuma an karɓa an biya ma wasu, akwai gwamnati zai zo ce a rusa. Ko ba gani ba ne? Ya ce a rusa. Kujeran aski ce ai. In ka tashi waje zai hau kanta. Sai da gani hankali na kwance yake, ƙwace gurin ƙwace. Kuma nazarin kar ka yi, ka je har abada kar ka yi nazarin. Ka je ko filin sallah ya yi nazari. Ka je ka ce na sama, na ne ba? Na ka ne? Kasan ta wane ne? Innal arda lillahi yurisu man yasha'u min ibadi. Allah ce kaza ta sace, yana gadar da ta ma wanda yake so daga bayinsa. Kai ka ji ko kasa ta Allah ce ba taka bace. Allah zai gadar mu da ita, ka je kai ta nazarin ka, Allah zai gadar mana da ita. Ka je kai ta nazarin ka. Magana ta biyu da ya gaya mu, an ban gaya muku ba. Yace shi ba zai koma APC. In na yi masa ƙarya karin kai gobe. In na masa ƙarya karin kai gobe. A nan ya faɗa. A nan lungu. A nan lungu. Sabon kusan daɗin da na ji, da ya je kwankwasa ƙofa mai APC sai suka rufe. Suka ce ƙofa. Ai da sun buɗe masa ya shiga, da an cuce mu. Da kuma APC da ta sake faɗuwa. Da an maimaita. Amma da suka yi waye suka rufe ƙofa suka sa kwado suka ce in gaba. In gaba. Su kuma wanda ya ƙoƙarin barin su kuma suka zo karɓe shi. Inda ni ne shugaban jam'iyyar PDP, na ji haka, kai da baka son mu, kuma ka dawo mu karɓe ka, har ka yi takara, ai takara ina? Takarar me? Kuma can. Wai akwai wani drama da aka shirya ko comedy ne, comedy ne. Comedy ne, an yi tashin kiyama ne. To, Abacha Abacha yana cikin ɗaki, wa a lahira ne fa, yana cikin ɗaki da shi da Babangida ko? Eh, suna cikin ɗaki. A'a. A'a, ina jin da Abiola ne da Saro-Wiwa da wani wanda aka kashe shi ne Dele Giwa suna cikin ɗaki. Sai Babangida ya zo ya kwankwasa. Sai Dele Giwa ya ce, "No, no room, no room, go away." Suna cikin zama, sai Abiola ya zo ya buga. Abiola yana cikin ɗaki. Sai Abacha zai buga. Sai Abiola ya ce, "No room, go away." Haka da suka dinga wannan drama ɗin. Cewa ran lahira ta yi, ga waɗanda suka kashe su sun zo an ce musu ba guri. To su ma wannan suka zo suka ce ba guri. Kun gane yadda alaƙar mu suke? Ya zo ya kwankwasa ka ce no room. Ba guri, ya cika. Mota ta yi overload. Allah shirye da mu. Allah shirye da mu. Allah ka nuna mana daidai ka ba mu ikon bin daidai. Kaza. Wa alaikum salam.
Wajen abin sha'awa na cewa ilhaman da Allah yake.
Eh, alhama da Allah ke bayinsa.
Wancan lokacin.
A wancan lokacin.
Akwai tambaya da za mu yi.
Akwai tambaya da za mu yi.
Mawawan sarkin Kaura. Cewar za su hallaka ka. Idan sai ka matsa kana yi musu. To kalmar da ka fito ka ce su kashe ka, ka sadaukar da rayuwarka. Idan sun kashe ka, ka ba su shekara 300 za su tarar da kai. Sai ga shi kuma shi abin da ya ɗauki hankali na Yakubu.
Yakubu akwai kalmar da ya faɗa. Kun ji ba? Ya ce shi da shi ya ce masa shi zai iya fatar da mutum.
Shi ne ya ce to ga
To ka gani, ka ga zargin da ne ka ga tabbata ko? Shi da kansa ya ce, shi da shi ya ce shi zai iya batar da mutum. To, in ka batar da mu, Allah zai batar da kai.
Kuma wannan shine mummunan bata ma, don bayan ka bata din ka je zarcewa da kai. Don wa man qatala mu'minan muta'ammidan fajzahu jahannama khalidan fiha. Allah ce duk wanda ya kashe mu'mini ya shiga wutar jahannama ba zai fita ba. Kuma ghadiba Allahu alaihi, Allah ya fushi da shi, wala anahu, kuma Allah ya tsine masa, wa adda lahu azaban azima, Allah ya masa tattalin azaba ne radadi. Saboda wanda yake ga zai ɓadda wani ko zai kashe wani, ga bismillah, bismillah, kar ka fasa batar, kashe din, yawa kashe.
Muna bin bashi Nuhu Zaki mu ji martanin da a yau a matsayinsa na wancan lokacin na kwamishina ne. Mayar da martani da kuma waɗansu yan sadan.
Yawa, ai har yanzu ba mu ji martanin da ya mayar ba. Da mayar ya ko martani ba. Ai da ya mayar Dogara martani ba cewa yau an saci akawun ɗinsa ba ne. Amma ni na ba akawun aka sata ba, kiri-kiri ni shi ne saboda yana ƙarfin gwiwa mai gidansa ne saka shi. Amma kaga na Yakubu Dogara da ya san da suka san illar suka dan siyasa zai ma ga suka ce an yi hakkin ɗin akawun ɗinsa ne. Amma na Idris wani abu hakkin ɗin akawun ɗinsa kai ba, shi ne. Shi ta shi saboda mu babu da gata ko to Allah ne gatan mu. Inna Allah yudafi an alladhina amanu, Allah shi kare masu imani. Na mala gurguje ta.
Malam, dangane da karɓar filin wajen yin sallah.
Wajen yin sallah.
Sun ga an ma tallan kuɗi da kuma gyaran masallaci, ka ce.
Na ce ban da farashi.
Sai tunin za a kashe ka kuma ka ce go ahead.
Go ahead.
Ina tunani
In sun karɓi wannan shi ne hankali na da tashi, wala hankali na da tashi don suka masallaci idin nan, dan ni na da imani mun samu inda za mu yi sallah. Abin da zaka na bai tashi ba, ai ba wuri na aka karɓa ba, ba ni aka hana ba. Wa Allah aka karɓa masa kasarsa, a ƙwace masa. Wa al'ummar Bauchi da kuke sallah a gurin, ko aka ƙwace ma. Sai zan gani bai taba tashi ba. Eh, kuma kuna da ƙuri'ar ku tana nan, ku ajiye ta da kyau. Kai ni in fito ma ce wani kar ka je, kar ka je ba suwa suwa ma ni ba ta lokaci ne. A wuce wannan. Ka je ka zauna ka sa tebur. Ana gani ni ba da lokaci ne ma zan ce wa karku zaɓi wani, an wuce wannan ai. Yawa, kawai lokaci ake jira. Yawa, Allah ya karɓi fada. Wa kama Allahu al-mu'minina al-qitala. Allah ya karɓi fada. Ni yanzu ba huta. Yawa, ni ana daɗe ma ni ban yi magana ba. In ba dan canji na kai Afghanistan ina kai canji a nan ba, na ga musu suna dan kama da juna ta wani ɓangare. Sai wani ce komai ba. Ina ga canje canje ne guda biyu a lokaci guda. Ko gane ba ne. Na'am. Alaikum salam. Mutum yana da yawan mantuwa. Ba ɗaukar darasi.
A hutuba ta ƙarshe, kuma ce sallah ta ƙarshe da muka yi a masallacin Idi.
Sallah ta ƙarshe da muka a masallacin Idi.
Zamanin
MA, zamanin MA.
Ka kawo wannan ayar.
Na kawo wannan ayar.
Ya ra'ayi da
Yana abdan idan san haka ne.
Sakamakon cewa an ci a raba.
Amma raba ma an raba yadda ya ma raba da filin a ya ma raba wannan babu ja ga Shehu Ibrahim an ba shi gurin ya je ga inda muke sallar Idi ne an ba su sun fi ba fi ta karɓa shi gaba ki ɗaya.
Ai nasara.
Yayi nasara dai ba sai zan ce maka wannan ba wanda ci nasara ba, don ba mai faɗa da Allah ya ci nasara, wallahi babu shi. Sai zan ce maka hankali na bai taɓa tashi bai ƙwace filin, ya ƙwace ya ba ma yan kasuwan Kano din zo su yi supermarket ma wurin komai za su ba zai ba su komai su yi.
Lokacin jami'an da suke wannan gwamnati suna nan suna tare da nan guri a lokacin.
Suna tare da wannan gurin a lokacin, sun yi wannan hudubar, amma da sun ma ai ma su yi nace maka ba, ai dan adam yana da mantuwa. Mutum ne fa zai ga wani ya kashe wani, shi kuma an kashe wanda ya kashe, kuma shi ma zai sake kashe wani. Mutum ne zai ga an ya yi sata, an yanke hannunsa, shi ma zai sata. Ko gane ba ne? Mutum da zai wani ta'addanci a kama wata hukunta, kuma wani ma ya zo yi. Saboda dan adam yana da mantuwa, balle yan siyasa ma ba sa ɗaukan darasi su, ba sa ɗaukan darasi inda to sai su koya kansu darasi. To duk wanda kuma ce kai gida koya kanka darasi, to tun da kai ka faɗi. Don lokacin da ka koya kanka darasi ya zama fargan jaji, bayan sare kansa tukuna ya farga cewa ai Ai ba zai yi ba. Saboda mu ga Allah muka dogara. Yawwa, amma dai mu in mu ba 'yan Najeriya ba ne, ba 'yan Bauchi ba ne, 'yan Nijar ne, to ko 'yan Nijar ma an kyautata musu. An ɗauki filin al'umma an ba su, na gwamnatin tarayya ne ma ta gina wancan makarantar, ko ba gwamnatin tarayya ta gina ba? Duk ƙungiyoyin Islama na Bauchi suna da haƙƙi. Izala tana da shi, Jama'atu Nasril Islam tana da shi, Shi'a suna, kowa yana da haƙƙi, amma ka ɗauka ka ba shi kadai. Aka ce kuma a ɗebi kuɗin Sudan na Bauchi a gyara, aka ɗiba kuma aka gyara. Amma mu namu ba mu ce a gina mana ba, ba mu ce a mana komai ba, fili ne na Allah, kawai mu zo mu yi watsa yana fara ku kada ƙwace, to ka ƙwace, kwaci. Sai mun share kashi. Haka ne shara ba da muke da kai, to sai mun share kashi, sai mun share kashi. Kai ba ma sharan kashin ba ma, kan abin da ke wahalar da mu wayarin. Allah ya saka Injiniya Harsanu da alheri, da irin su wannan Yahaya dan sarkin alƙalai, waya Abdulkadir ne, Malam Yahaya, da ire-iren su ga sunan. Wallahi ka san tun safiya dare suke kai wayar ɗin nan, a kafa itatuwa a can, a ɗauki waya a kai can, a ɗauki waya a ce kai can, a zo a kafa sifiku, a zo a ɗauko janareto a yi testing, sai a ji wancan ba ta yi, in an je an haɗa ta a sauke ta bayan ɗora a koma can. Wala akwai radda muka kai ƙarfe 1 dare ana washe gari za a yi sallah. To yanzu da filin mallakan mu ne, sai mai permanent wiring kamar da aka yi a masallacin ɗakin Ka'aba, kawai sai mu kawo plug ɗin, sai mu saka ɗan wani masa marfi, mu sa siminti. In shekara ta zo kawai sai mu fito da abun mu jona, kaga mun huta. Ko ga mun huta ba? Kuma filin yana nan suna wasan su a wurin, bai shafe mu ba. Kamar in ka je ka tona ka ce za ka yi wani wiring a wurin. A ai ba su ake kai ba, kai ba gane ba. Su yana dawo da su. Wiring ake, underground wiring na ainihin armor cable wanda kasa ba za ta ci ba. Ya riga ai wahalar wiring ne. Yanzu ka ɗauka daga nan ka ce har bakin hanya da ka kai can waya kana tonawa da diga, ai wahala ne. Kuma ka zo daga sahun gaba har zuwa can mutane suke sahu, kuma sai waya ta je a wurin sifika, kaga ai wahala ne wannan. To amma in aka yi permanent wiring fa, ai lokacin da ya zo nan, ai akwai wata maganar da na yi, in kun manta, ni ban manta ba. Na ce firamare ɗinmu nan da ake yi, ake kujeru ake sacewa, ko gane ba ne? Na ce ni inda wajen ba da shawara, sai a yi gini a yi tayil wurin zama, a yi gini a yi masa tayil wajen dafa, wajen rubutu a yi gini a yi masa tayil. Zo ka sata, kai barawo, zo ka sata. Na ce amma za a je a yi kujeru ko na roba ko na katako marasa ƙarfi, ko na kaɗan su zama karabitis, gwamnati asara, a sake ba da kwangila, sun ɗauka. Amma wannan in aka yi shekara 30 za a yi, kai sama da haka ma, gini yana lalacewa ne? Ba kai suka ɗauka ba, ba su kai komai nan gani nan bari. Tile ka zo ka zauna abun ka karo ga abun rubutun ka an yi daidai da kai, shi kenan. Ko ƙasashen da yawa ka suke, musamman in yara fitinannu ne. An huta, an huta kashe kuɗi, kashe kuɗin gwamnati, a ba da kwangila kaza kaza, an huta. To amma ina ke dan shi na ɗan Najeriya ba ya son ci gaban al'umma, shi ya fi son abin da ya samu wani abu ne. Yanzu dubi Saudi Arabia, wiring ɗin ƙasar su na wuta yau kusan shekara 100 ba abin da ya same shi. Su suka tashi yin abu suka yi saboda na masu zuwa gaba ne. A ga gidan aka yi, gidan kowa aka yi da amo kebul, ba za a yi ruwa fol ya fado wani zai taba ya mutu ba, ba za a yi ruwa iska ta girgiza shi a ɗauke wuta ba. A ƙasa yake, ba ma da za ga fol ɗin ba ma. Aka kashe maƙudan kuɗi an gama. Amma nan ga itatuwan fol sun cika gari, duk da ake ruwa sai sun ɗauke saboda kada iska ta zo ta haɗa waya, ta haɗa negative and positive, ko ba haka ba? Wani lokacin ma fol ɗin ma ya faɗi, in aka kawo wutan da iska ta kashe mutane. Duk wasu waya suka yi wani ba 'yan siyasa nan ba ne ko ba su ba ne? Muna da daman wani sau da a yi underground a kai gidan kowa, ba hatsari ba komai. Za ga wuta da gida baka san ma inda wayar ta shiga ba sai an nuna maka. To amma mu fa, wanda ba mu da shugabanni, shine gaskiya suke matsala. Matsalar mu Najeriya ba shugabanni, ba shugabanni. Haka da mu daɗe cikin wahala. Ƴaƴan mu wasu sun gaji wannan wahala ɗin. Hanya ne fa za a yi ta, kafin lokaci kaɗan ta zama rami. To dama lokacin da aka yi ta ma almundahana ne, kaurinta bai kai ba, aikin da aka mata bai kai ba. In gada ne shekara kaɗan kaga ta karye, saboda abun da aka yi ba ingantacce ba ne, ruwa ya zo ya tafi da shi.
Amerika akwai gadan da aka yi shekara ta 100, a shekara 200 aka ce, shekara 200 Amerika tun lokacin suka samu yancin kai, tana nan a wajen Ingila, tana nan gada bata karye ba. Amma mu gadodinmu nan ana cikin tafiya ka ji gada ta karya, ce ai ba zuwa Gombe gada ta karya, ba zuwa Kano gada ta karye, sai dai ku fita wani guri kuma. Allah sauka, Allah sauka. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، معاشر المسلمين، كما قد سبق أن قلنا إن الحرب قد اندلعت في أفغانستان، حرب الأهلية، والذي يترأس هذه الحرب هو أحمد شاه مسعود، نجل أحمد شاه الكبير، هو الذي يترأس، هو الذي يقوده حربا للإسلام، حربا للحكومة الإسلامية، ولم يتقبل بأي إصلاحات، ولم يقبل الصلح، وأتى بشروط لا تعقل ولا يقبلها العقل. Na manta ban gaya muku, wasu ku ba su jin larabci, da na gaya muku sharuɗan da Ahmad Masaudi ya kawo wai kafin a yi sulhu da shi. Daga cikin sharuɗan, wai duk magoya bayansa shahararru sai an ba su mukami a gwamnatin, kuma duk waɗanda suke wanda suke da makami suke tare da shi, ko za su miƙa wuya ba za ka karɓi makaminsu ba. Sharaɗinsa kenan. Kuma wanda cikin wanda zai tura akwai mata. Kaga wannan rusa shari'a ce, rusa shari'a ne. أتى بشروط لا يقبلها العقل، لا يقبلها العقل ولا تقبلها الشريعة الإسلامية. تولية المرأة المنصب الإداري في الأمة مخالف ومحرم للشريعة الإسلامية. مجلس النبي، عمال النبي، هل فيه مرأة ولو واحدة؟ هل تشارك المرأة في المشاورات، في القتال، في الإدارة؟ لا. أمر محدث أحدثه الغرب، أعداء الإسلام، تولية المرأة، إعطاؤها المنصب في الأمة، تشتغل المنصب السياسي، تعمل كما يعمل الرجل، وتشارك الرجال، وتتلقى معهم. هذا أمر يخالف الشريعة ويخالف الإسلام. كيف تقبله طالبان، خصوصا فيما يمس الشريعة الإسلامية؟ كيف؟ هو يعلم علما يقينا أن طالبان لا تقبل ولا ترضى بهذا الشرط، هذه الشروط. هو يعلم، هو يعلم علما يقينا. تشارك المرأة، تخالط الرجال، ويكون لها منصب، كيف؟ كيف هذا؟ إذن أحمد شاه مسعود هو عميل، عميل لفرنسا، وعميل لأمريكا، وعميل للمملكة، وعميل لتاجكستان، عميلها، سميعها، يعمل لأجلها لمحاربة الإسلام. فنسأل الله أن يجازيه ما يستحقه، نسأل الله أن يجازيه ما يستحقه من العقوبة. أقول قولي هذا وأستغفر الله. نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، معاشر المسلمين، إن الله أمرنا أن نصلي ونسلم على حبيبنا صلوات الله وسلامه عليه، حيث قال الله تعالى في محكم تنزيله: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أعزنا بعزة الإسلام وأكرمنا بكرامة الإسلام. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم أعز شريعتك، اللهم أعز شريعتك ودمر أعداءك وأعداء الدين يا رب العالمين.